Ya kamata a ci gaba. Kamar mu mata ya kamata mu zama tsintsiya madauri guda, za a ji muryarmu daga sama. Kamar yadda ita chairlady na kiranta na Kaura, ko ta fito bidan position, Allah bai bata ba, ko lokaci ne bai kai ba. Idan mata za mu ce sam mun fito da wata, mun yarda da ita ta tsaya ta yi mana shugabanci na, na san za mu ci nasara. Saboda mu mata muna da hakuri, muna da jimra cikin ruwa, cikin sanyi, muna kokari mu tsaya mu gan cewa mun fita da gwanin zabe. A wurin mu zan ce mace ba ta da wani gado, ko a ce babanka ya rasu, gaskiya ba ta da gado. A nan na ga kun an akwai dadi, saboda idan baban mutum ya rasu yana da kudi, mace ma za ta samu walwala. A inda na hito, ko babanka yana da kudi kamar ruwa, ko ya rasu ba a raba gado da mace. Ye, shi ya sa wurinmu yana da kyau ke mace ki yi kokari ki yi makaranta, ki bida abun hannunki don ya taimaka maki tun baki shiga gidan mijinki ba. Kun fahimce ni ko? Amma da na zo nan garin, gaskiya na gan da education na mata it was back, but mun gode ma shi His Excellency Senator Ahmed Sani Yarima Bakura da ya introduce makaranta, ya yi free education, musamman ana ba da abinci a makarantu. Sai na ga mata sun fara shigowa makaranta, ko ba haka ba jama'a? To sai na ga mata kuma sun yi kokari, ba bar su baya ba. So roko da nake yi, uwayenmu a yi kokari domin a gan cewa ilimin mata ya samu karbuwa, saboda su mata su ne iyayen yaran nan. Da su wata ta ce baba ma bai san ko yaran shekarunsu nawa ba, ya hita ya je bida, ko ba haka ba? Ke mace ma za a barki baya? Da wasu time na yi magana, wata ta ce in mai gida ya bada kudin kayan miya ko 1000, in na hada nawa da nake da shi, in yana da kudi zai kara mani kishiya ne. Wannan lokacin ya wuce, ko ba haka ba mata? Duk abu da ya samu ya kawo maki, ke ma ki hada domin ki gan cewa kin taimaka ma yaran nan. Shi yasa kun ga a society yanzu barayi sun yi yawa. Yaro da yana nan titi bai da mai ce mashi Cadbury, bai da ce mashi saya nan. Sai mu ga mun tashi da kamin ka fita gefe ko ki fita ki dawo gida an balle gidan, an shiga bidan ko kin ajiye abinci a samu a doka. Ubangijin Allah ya sa mu gane kuma mu tarbe yaranmu tun kamun Ubangijin Allah ya tambaye mu, ko? Saboda da zuwa ce kowane addini akwai tsoron Allah, kuma Allah sai ya tambaye mu yayan nan da ya ba mu su. Allah ya ba mu ikon tarbiyyar da su. Saboda lokaci ba zan ci maku lokaci ba, na gode.
Mu ma mun